Da aka ta yi na damben mota. Ba na mance a can farko su 100 ba 10. Garkuwa ya bi su guda guda yana ɗaukar su. Har zuwa ga shagon 'yan sanda. A kwana tashi final ya kama da shi da Ebola, an ka ce stadium na ala an kai wasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ranar mai duniya ta kira kowa ya karɓa.
A ƴan uwa, kamar yadda muka saba, insha Allah ku biyo mu domin kuke kallon mu da hira daban-daban da kuma masana dambe da kuma wasu iyayen gidan Jamusawa, Kudawa, Gurmaɗa.
Ebola ya ce an yi mai allurar doki. Ya ce bai ta bashi. Ebola ya ce an yi mai allurar doki. Kuma minti 5 aka bashi. Dan ya bige garkuwa ya ci mota. Ashe waɗanda ta ba waɗanda malami Allah ne ba.
To yanzu gani ga Aliyu Total, wato ciyaman ɗin Gurmaɗa na Kano kuma na group ɗin gidan Musbahu Kano YouTube.
Jama'a, waɗanda ta ba waɗanda Allah ne ba. Ko da an ka taka dambe da garkuwa da shi da Ebola.
Saboda haka za mu ɗan tattauna da shi harkar dambe da kuma abubuwan da ya ɗan faru a kan a wannan dambe.
Gashi dai Ebola bugu ya kai yana ƙarawa. Garkuwa yana gudu yana tsaya ka tsaya wai ka bige ni ko
Wato Alhaji Aliyu Total, mutane za su so dai su ji sunanka da bakinka kamar yadda na faɗa.
Ko da an ka kaɗa an ka rairaya.
Alhaji Aliyu Total.
Garkuwa ko da yamma da martanin bugu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sai Ebola ya ce hannun shi ya jage.
Sunana Aliyu Ahmad Muhammad, wanda nake jihar Kano, chairman na Gurmaɗa.
To, kun ji wato sunan Alhaji Aliyu, ciyaman na Gurmaɗa.
Kai ta Allahu akabar, Ebola hannun shi ya tashi.
To Alhaji Aliyu Total, akwai wasu bayanai da suke ɗan fita wanda muka ji muka ɗan abin gadan-gadan.
Sai an ka je ga tambaya wajen doki. Dan ka kana iyawa koko a'a? Ya ce wallahi ya bari.
Wanda muka ji ana cewa wai yaron ku zai yi dambe a Maraba, kuma damben nan da za a yi shi a Maraba an ce na naɗin sarauta ne.
Wahala abin da bai ka gudu. Arnawa ya suke gudu sai sun shata. Ku ya mu lema suna maza mu ɗaura hannu.
Wai idan aka duk wanda aka bige, idan aka bige Garkuwar Cindo, sarauta za a ƙwace ta daga hannunsa, za ta koma hannun Autan Mamman.
Taho ma waɗa bari tsoron yaƙi na ce da ɗan gurmaɗa. Ara da ba ai ya tsallake na ya ce
Wai ya abin yake ne haka ne da shirin ku da sanin ku duk wani abu haka ko kuka ba da goyon bayan wani abu ko kuma dai abin yake?
to ya faɗi. Haɗe da nawa da kiɗin ga Kano.
Malam Musbahu, ina maka fata alkhairi. A taƙaice wannan abu ai lauje ta ne.
Sai ka ji kanawa suna faɗin an tashi.
Saboda a tarihi ba mu taɓa ganin inda aka naɗa sarauta biyu ba a jihar Kano.
Shekara ta dawo an koma mai damben mota.
An yi naɗin, an yi sarakunan dambe daban-daban, an ba mu ga makamancin wannan ba. Saboda haka shi kan shi mai gidan dambe yana ikirarin cewa ya kai shekara 18 da buɗe gidan harkar dambe.
Sarauta uku uku sai ɗan gado. Ga ɗaya biyu an ba shi kalan dawo.
Saboda haka shawarar da za mu bashi, idan yana sha'awa ya kira dambe ta sarauta, ya kira dan ya kowa daga Jamus har Kudawa sun san waye Gurmaɗa, a shirye muke, ba gudu ba ja da baya.
Shi yasa na ce madambe. Ya dambe ɗan dambe sai wanda ya yi gadon dambe.
Saboda haka mu da muka tashi yin damben sarautar mu ba mutum biyu aka buga damben sarauta ba, an gayyata ne kowa da kowa, babu wani ɗan dambe wanda ya kasa buga damben shi a nan Najeriya daga kama daga kudu zuwa Jamus wanda ba buge shi a ƙasa ba.
Wallahi da ɗan haye ya koma baya na Audu baya iya shi.
Saboda haka wannan yaro da yake ikirarin cewa shi yana buƙatar sarauta ba wani abu ne.
Bacin rana juyi na abu mai ƙarfi.
In Allah ya sa aka kira mutum dambe, yan dambe suka amsa kira ɓangaren kudu, Jamus da Gurmaɗa, in Allah ya sa rabon shi ne ba bakin ciki, Allah zai ba shi rabon ya ba shi.
In rana ta ɓata magani bai aiki. An ce bawa yana Abuja ya sauka ya haɗa kayan yaƙi.
Amma a yanzu haka wannan dambe da ake kira damben sarauta tsakanin Autan Mamman aka ce za a yi shagon Kudawa ɗan Danja, sannan Jamus ɗin kansu ba musu adalci ba, saboda akwai wanda suka fi su daɗewa cikin harkar dambe kuma suna sha'awar wannan sarauta, kuma Allah da ikonsa ba su samu wannan sarauta.
Taho da yaƙi ka gayya. Maje ta maran malam mai nuna maran mai na mudu. Maje ta maran sarkin lema sarkin kanawar damu. Na gode ma kusa ta mulashin kusa ka kyauta barni na mana halin kuma.
Dan abu ne da ikirari ya taso a ce shi za a buga damben sarauta tsakanin. Idan damben sarauta za a yi haka, alal hakika da ba za a fara ba Autan Mamman sarauta ba, za a fara ba Musbahi, shi ya fara bin Garkuwar Cindo.
Ga masu bawa ne na aiki. Amma uban jiki ba ɗan kanawan dabo.
Musbahi shi ya fara buge Garkuwar Cindo.
Na gode ma ciyaman ɗan liti ban mace.
Sannan na biyun su Autan Balan Gwara ya buge Garkuwar Cindo.
Ina zuwa ban mace.
Na ukun su Ali Kanin Bello ya buge Garkuwar Cindo. Na huɗu shine Ali Ɗan Shago.
Jama'a duk sun doki ne.
Kaga kafin a zo kan Autan Mamman akwai mutane da yawa wanda suka cancanci a ba su wannan sarauta. To amma idan wani abu ne wanda aka shirya ake da lauje cikin naɗi, to ba abun mamaki ba ne, daman already wani abu ne wanda suka sa wannan wata gilla ce a zuciya. Saboda haka mu ba ma shakka.
To yanzu Alhaji Aliyu Total, na ji ka ce ya kamata a ce in bayarwa za a ba su wane da wane da wane. Duk kana ganin cewa wayancan su idan in su ne aka ba su ba ku da damuwa, ku Autan Mamman ne ba kwa so a yi da shi a bashi ko yaya?
Ba Autan Mamman ba ne ba masu abawa, idan dai duka ɗaya ke sa a ce an ɗauki sarauta an bashi, ina gaya maka asalin in dai kisa ne ke sa a ba da sarauta. To tunda kana magana cewa kamar ko Autan wani ba maso, bari in dawo muka baya. Autan Mada ya kashe Ashir Horo so nawa? Ya kamata a yi sarauta Ashir Horo a ce an bashi, amma ba a bashi ba. Saboda haka mu ba ma bakin ciki a ba Autan Mamman, amma a kira mana damban sarauta. Muna da yan dambe wanda muke su zarata, kuma shi ma Garkuwancin nan zai shirya. Insha Allah muna tsammanin ma shi ne sake ɗauka, dan ba ma tunanin akwai wani ɗan dambe wanda ke da zartsi wanda zai buge shi a cikin su insha Allah daga kudu har arewa.
To amma a labari da ya zo wanda ake cewa ai shi gwanin naku an ce ya shirya, a shirye yake da a yi wannan dambe. Kana ganin cewar to faɗar tasa ko a bakinsa aka ci masa albarsa aka yi da ake cewa ya shirya cewar shi yanzu a zo a buga wannan dambe ya idan an bige shi a karɓi sarauta, yaya abin yake?
Eh to, wannan ka san shi dan dambe ko kuma dan wasa, kowa da kasa yana da fitowa da over confidence, ba ma da confidence ba. Kowa dan wasa ko ƙwallo ce, ba wanda za a je buga ya ce shi za a ci shi, kowa yana da confidence na shi. Saboda haka garkuwancin da yana ji cewa in Allah ya da wancan ma ai kuskure ne. Ba ma shakkan cewa ko yanzu aka take dambe, insha Allah muna sa ran cewa garkuwancin da zai nasara akan wata mamma, saboda yaro ne ƙarami a wajen shi. Mu mun san lokacin da ake sa garkuwancin da kuɗi a wata mamma ce ba zai buga dambe shi ba, a takura shi. Saboda haka wannan ma wani abu ne wanda aka shirya, kuma ko za a yi dambe a tsakanin Autan Mamman da garkuwancin da ba za mu yi da shi gidan bambarewa ba.
To a ina kuke so a yi? Kana ganin wato gidan ɓambarewa akwai wani abu ne wanda aka shirya kake ganin ko yaya?
Gaskiya ba mai da wani gidan dambe ba. Duk faɗin Najeriya akwai wani gidan damben da za a je a buga dambe a yanzu tsakanin garkuwancin da kowaye, ba ma shakka za a je a buga dambe da shi, amma a wannan gidan ba mai da shi ba.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, a Alhaji Aliyu Total ne dai ciyaman na ɓangaren Gurmaɗa muke tattaunawa da shi. Kuna ji a yadda yake ta bayani akan wannan dambe da aka sa za a yi shi tsakanin Autan Mamman da Garkuwar Cindo a Maraba, wanda aka ce idan duk wanda aka bige shi ranar Lahadi za a bashi sarauta. In sarki Garkuwar Cindo ne ya bige, zai riƙe sarautarsa a hannunsa, in kuma shi aka bige za a ƙwace sarauta. To amma su 'yan Gurmaɗa da alamun dai ba su yadda da wannan abu ba. To yanzu ya kake ganin damban za a ya kake ganin damban idan an yi shi, a wani matsayi kuka ɗauki damban ku?
Mu mun ɗauki wannan dambe, idan an haɗa dambe tsakanin Autan Mamman da garkuwancin da an haɗa shi ne dambe ta sada zumunta, ba mu ɗauke shi a matsayin dambe na sarauta ba. Wannan shine abin da muka sani. Ko yanzu in aka ce za a take sa tsakanin garkuwancin da Autan Mamman, mun san cewa za a buga dambe ne, dambe na sada da zumunci, ba damben sarauta ba ne, saboda ba shi bai da hurumin da zai sa damben sarauta, bai je hukumar wasanni ta ba shi lasisi wanda zai sa damben gasa na sarauta ba. Saboda haka damben sarauta ba a yi ta a mutum biyu. Duk tarihi da aka fara dambe ba mu taɓa gani, kuma ba za a yi ba insha Allah.
To yanzu Haji Aliyu, kana ganin cewa idan aka ce an haɗo da kudu, ko da mutum uku ne ko mutum huɗu, idan aka zo aka buga wannan dambe, kana ganin cewa za ku yadda a buga wannan dambe a gidan nasa ko yaya?
Ai Malam Musbahu, tarihi yake mai ta kansa, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Kawai ya gayyaci yan dambe guru ma da ya aika ko ina, duk wanda yake ji shi dan dambe ne, yana ganin cewa kwanjin shi ya kai, to ya fito ko a zo a buga damben sarauta. Duk wanda ya ɗauka Allah ne ba shi, ba ma shakka. Amma mu kowa ya san mu ba ma gudu, ba ma da ba, hatta ruwa mai gudu ba ma sha. Inda guru ma ne kowa san mu ba kan wallasa ba ne, tsumagiyar kan hanya ce, faɗi yaro faɗi ba, ko ba ɗaya ko ba jima, ko yau ko gobe aka zuba mu za mu kwashe insha Allah.
To yanzu Haji Aliyu, wacce kake shawara kake ganin zaka ba wa ainihin shi Ɓambarewa mai gidan damben Maraba?
Ni shawarar da zan bashi a gurguje, ko mata ne nemi tarihin yadda ake sa sarauta da damben sarauta. Kawai shine shawarar da zan bashi a gurguje, saboda in yayi wannan ma ba zai haifa mishi da mai ido ba, ba zai taɓa haifa mishi da mai ido. Kuma mu gurma da yake ganin ba gidada ba ne, mun san me muke yi. Saboda haka mun ba za mu bayar musu buga irin wannan makamanta wannan san ba.
To, Haji Aliyu, a gurguje, saboda na ga cewa a lokacin da muka ɗauka ma gashi ya riga ya yi, kuma insha Allah rabi wato duk masoya wanda suke kallon wasan harkar dambe, wala Gurmaɗa, wala Jamus, wala a kudu, su ma duk za su zo su ji wannan hira da muka ɗan taɓa da kai a kai. Yanzu ku dai ba ku yadda ba, kuma kuna ganin cewa wannan damben an yi shi ba damben sarauta ba ne ba.
Gaskiya wannan haka yake, in dai an yi wannan damben mun ɗauka damben sadar da zumunci ne kawai shine.
To a ƙarshe Haji Aliyu, wace shawara za ka ba 'yan damben Gurmaɗan ku?
Gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan damben Gurmaɗa, su zama na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ciwo na ciwon ka, sannan su dinga bin shawarar iyayen gidansu. Mu muna nan muna tare da su da ko wuya ko daɗi, duk abin da ya same su ya same mu, kuma bakin ƙoƙari muna musu, da wanda suka gani da wanda ba su gani. Saboda haka ina ba shawara su dinga amfani da shawarar da muke
Sauri gidan Allah.
To mun gode a masu kallon mu kamar yadda kuke kallo. Wato ni da Musbahu Kano YouTube muka tattauna tare da ni da wato Aliyu Total, wato ciyaman na Gurmada a jihar Kano gabaki ɗaya. Muka zo muka dan tattauna da shi, kuma kun ji irin abubuwan da ya faɗa wanda na ɓangaren wannan dambe da aka ce za a yi. Yana cewa ba su yarda da wannan tsari ba. To amma kuma Allah da za mu bibiya mu ci gaba mu ga yaya abin yake insha Allah rabi. Mun gode Haji Aliyu, Allah saka.
Ina godiya, Allah saka, ina kowa da kowa fatan alheri.
To mun gode, Allah saka.
Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu a na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka, insha Allah ni ne naku Musbahu Kano. Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu a na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna.
In ka danna haka, insha Allah ni ne naku Musbahu Kano.